Ni haifaffen ɗan ƙasan Kamaru ne. A kuma ina cikin ƙungiyar masu sai da kayan hada-hada ne wato a nan Dubai. Ina mu'amala da mutane daban-daban, kamar musulmai ma ina mu'amala da su sosai sosai. A kuma wasu da dama suna ƙoƙari wato su yi ta mun bayani wato akan Islam. A kuma yadda wasu su suke rayuwa, abun ina lura da shi kuma yana burge ni. Kuma jiya na zo nan na yi tambaya kuma an amsa mun tambayan kuma na gamsu da amsan da aka bani. Eh, amma da ke akwai wasu tambayoyi da suka rage a zuciyata wanda shi yasa har yanzu ban karɓi Islam ba. To ina so in har da dama a samu an samu tambayoyin nan duka, saboda wani dama ne na samu na yin hakan. A to yanzu a gaban wannan taron na zo da wata tambaya guda ɗaya wanda da zarar na samu amsa zan bayyana ra'ayina akan wato musulunci da kuma shawarin da na yanke na karɓan addinin musulunci. A to yanzu tambaya na gashi nan kamar haka. Misali a ce wato ka tafi wani kamfani, sai gashi ya kasance ka sayi wata mota sabuwa, kuma da ka ɗauki motar nan ka hau kan hanya. A to ko da yake ga ta sabuwa, kawai sai kwatsam ka ji akwai wasu abubuwa da babu, kamar misali ba ta da horn, ba horn a jikinta. A to na san dole za ka fara tunani a ranka me ya faru da horn ɗin baya yi, shin ba su saka ba ne daga kamfani ko kuma horn ɗin ne ya zo ya samu matsala? Dole za ka yi ta tunani a zuciyarka. A to na kawo wannan misali ne yanzu idan ka dangana wato da wannan duniya wato da muke ciki yanzu. To tambayar da nake so na yi shine, idan ka dubi wannan duniya da muke ciki, wanda ya halicce ta wato Ubangiji shine wanda ya fi kowa tunani da komai kuma a duniya. To amma gashi ya halicci duniyan, mu kuma gashi mun tsinci kanmu a cikin wannan duniyan. Kuma a halin da ake ciki yanzu kowa ka gani yana neman inda za a samu zaman lafiya, ina za a samu zaman lafiya, to ina zaman lafiyan ya tafi ne kam? Bayan gashi duniyan wanda ya halicce ta shi ya fi kowa nisan tunani, ya fi kowa komai a wannan duniya. To tambayan shine wai ya yi kuskure ne a wani guri kan? Ko kuma mu ne muke neman wani abun da shi dama bai niyya a samu a cikin wannan duniyan ba? Na gode.
Ɗan uwa ya yi tambaya mai kyau, har ya bada misali ya ce, a ce ka siya mota wato sabuwa, sai kwatsam ka samu wato ba horn. Ya ce za ka yi tunanin ya haka ya faru. To da wannan tambaya tasa yake cewa gashi a duniyan nan a yau gashi babu zaman lafiya a ko'ina. Ya ce gashi kowa kuma na neman zaman lafiyan. To yana tambaya ko Allah Maɗaukaki shin ma ya halicci wannan zaman lafiyan, ko kuma haka yake so mutane su yi rayuwa ba zaman lafiya. Ɗan uwa, ka yi tambaya mai kyau, amma yanzu bari in baka wani ɗan misali akan wata mota ma kawai. Shin ka san wata sabuwar mota BMW? Sabuwar yayi ce da aka buga a shekarar 2012. Suna layin high model 7 series har kuma da Mercedes Benz ɗinsu. Kuma labari ne na gaskiya zan gaya maka. To muna tsaye da wani abokina, sai ya ce ma ɗaya abokinmu, ka taimaka ka je ka min fakin ɗin motata. To kuwa ko da ya je jikin motar nan, ya yi ta duba gurin da ake sa makulli wato ya rasa. Ramin dai da ka sani na sa makulli. To sai kira abokina yake cewa shi fa bai ga ramin sa makulli ba. Abokina ya fara dariya. Ya ce masa da daman sabbin motoci ba gurin sa ramin makulli saboda sabon kimiyya ne. Saboda da zarar makullin ya zo kusa da motan, ita motan da kanta take ganowa. Da ka danna madannin kin sai ta tashi. Sabuwar yayi ce, amma in kana layin yan outdated ne ba za ka. To yanzu a nan kaga sabbin motoci ba a buƙatar ramin sa makulli. To su automatic ne. To kaga yana neman wani abu amma abun yana kusa da shi amma bai sani ba. To kana ga me yasa bai gane ba? To ai kaga bai san akwai irin hakan ba. To idan har kana magana ne dangane da zaman lafiya wato peace, Allah subhanahu wata'ala shine ma tushen wato assalam. Allah subhanahu wata'ala wanda ya kagi halittar mu shine tushen ma zaman lafiyan. Kuma muddin baka fahimci waye mahaliccinka ba, to ba za ka iya taɓa zuwa kusa da zaman lafiya ba. Kuma shi zaman lafiya da kwanciyar hankali yana nan daban-daban ne. Wasu suna tunanin in suna da dukiya da arziki kawai shikenan. In suka mallaki kadarori suna ganin shine zaman lafiya. Wannan aminci ne kawai na wani ɗan wani lokaci kalilan, amma ba zahirin aminci zaman lafiya. To amincin gaskiya shine na tsarkake zuciya da kuma rai da ruhi. Shine a samu a ranka akwai aminci, a cikin zuciyanka ma akwai aminci, sannan gangan jikinka ma ya kasance cikin aminci. Hakan kuma zai iya samuwa ne kawai idan har ka fahimci waye mahaliccinka. To mutanen da su ba su fahimci waye mahaliccinsu ba, ko in kana so ka san mahaliccinka, dole kana buƙatan wato abin da ake kira manual. To kaga kaman wancan, saboda bai karanta instruction manual na wannan BMW ba, shi yasa yake neman gurin sa makulli. Yana tambaya ina ramin. Kaga da ya karanta wannan instruction manual din, da zai san cewa da ya danna zai kunna kuma da ya samu tsira. Kuma Zan yadda da magananka, mutane da dama suna cewa suna neman peace, haka ƙasashe da dama suna cewa suna neman peace, amma in suna faɗin haka suna faɗan burin son zuciyarsu ne kawai. Sukan ce suna son tsaro a ƙasansu, kuma tsaro na gaskiya shine gyara zuciya, hali da kuma rayi. Amma kai ban san me kake buƙata ba a matsayinka wato na ɗan adam, amma ni masha Allah ni ina cikin aminci. Ban san yawan mutanen da ka tattauna da su akan hakan ba, amma ni zan iya gaya maka masha Allah. Ni Dr. Zakir Naik ina cikin masha Allah, kuma na samu wannan amincin ne saboda wato Islam. An samo shi ne daga kalma na salam wato peace. Haka kuma an ciro shi daga kalma da ake kira na Larabci silm, wanda yake nufin mika wuya ma Allah Maɗaukaki. To kaga peace na gaskiya yana nufin wato ka mika wuyanka zuwa ga Allah wato maɗaukaki wanda ya halitta. To in har baka mika wuyanka zuwa ga Allah ba ɗan uwana, ba za ka taɓa samun peace na gaskiya ba. Da fatan na amsa tambayanka, ina ga na amsa tambayanka. Shin ka gamsu da amsa na ɗan uwa?
Eh ƙwarai, na saurari amsanka.
To shin ka shirya ka karɓa? Wato ka karɓi peace na gaskiya?
Eh to gaskiya dakta, ina tsananta godiya saboda lokaci da ka bayar ka zurfafa bayani saboda in fahimta, kuma ni a zuciyata ina mai tabbatar maka a cewa a cikin zuciyata na amince da addinin musulunci sosai. Na yarda makaranta ce ta koyar ilimi, kuma na fahimci a wannan makaranta idan kai karatu, karatun zai amfani kanka. A kuma daga yau ina zo in zama cikakken ɗalibin wannan makaranta. A saboda in koyi hanyar gaskiya ta koyar rayuwa.
Shin ɗan uwa ka yarda Allah ɗaya ne?
Ƙwarai kuwa, na yarda.
Ka yarda cewa Jesus shi ba Allah ba ne?
Eh, na yarda.
Ka yi imani da manzon Allah?
Eh, na yarda.
Ka yarda Annabi Muhammadu wato ɗan aikan Allah ne?
Eh, na yarda.
Shin akwai wanda ke tilasta maka ka shiga musulunci?
A'a, ba kowa.
Shin da ra'ayinka kake yin shiga?
Ra'ayin kaina ne.
Shin na ce kai ka sa kanka?
Ƙwarai da gaske.
Babu wanda ya tirsasa ka.
Ba wanda ya tirsasa ni.
To insha Allahu za mu yi da Larabci. To sai ka dinga maimaitawa. Ashadu.
Ashadu.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashadu.
Wa ashadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasulahu.
Wa rasulahu.
Na shaida da cewa.
A na shaida da cewa.
Akan.
Akan.
Babu wani Allah.
Babu wani Allah.
Sai shi Allah.
Sai shi Allah.
Kuma ina shaidawa cewa.
Kuma ina shaidawa cewa.
Akan Annabi Muhammadu.
Akan Annabi Muhammadu.
Shi ɗan aikan Allah ne.
Shi ɗan aikan Allah.
Kuma bawan Allah.
Kuma bawan Allah ne.
Masha Allah, ka zama musulmi. Kuma ina addu'a ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya shirya da kai zuwa da kuma fatan Allah ya sa, wato ta hanyar ka ya sa wasu mutane wanda ba musulmi ba su shigo addinin peace. Musulunci addini ne na peace, kuma ina roƙon Allah ya baka mafi kyau a nan duniya da kuma ranar lahira.